To wannan magana ta kawo kunnen su Louis Farrakhan da sharar da America take so ta je ta yi a Afirka, a ƙasar Najeriya. To duk waɗansu baƙaƙe na Amurka za su sani Louis Farrakhan iya tara miliyoyin baƙaƙen Amurkawa a New York. A New York zai tara su, in ya so ya sa su cikin radio station, propaganda ne ai su suka yi ta yi waɗannan 'yan Kiristan a nan dan aje a kai ma arewacin Najeriya hargitsi. Kuma a cikin wannan abin akwai ajanda na su zo su yi achieving kin wannan abin da ba samu suka yi achieving ba tun 1967 zuwa 1970, shine lokacin da aka yi Biafra. Aka shafe shekara 3 ana yaƙi a Najeriya na Biafra. 1967 Biafra ta fara, ta ƙare 1970, shekara 3 ta share lokacin Yakubu Gowon. An je an zamna Ghana a Buri, an yi accord accord don a samu a yi yarjejeniya. Ana ƙare accord kin daga Ghana a Buri, da aka dawo Najeriya, shi o gashi da suna Ojukwu ya ce bai yarda ba, gara yaƙi ya ɓarke. Yaƙi ya ɓarke. Faransawa suka shigo da Amurka da 'yan Ingila duka suka kama ma 'yan kudancin Najeriya. Amma ikon Allah da ƙarfin Ubangiji kuma Rasha, Yakubu Gowon ya juya, Rasha ta bashi makamai, Nijar ta bashi makamai, Nijar ta taimaka har da kai sojojin Nijar ma an ce sun shigo. To kun gani, kuma wannan yaƙi na Biafra shi ya kawo ƙarshen mulkin Diori Hamani. 'Yan Najeriya ku gani. Dan a lokacin da aka ce sai yawo za ta kai mu hari, da muka huto muke zargin Tinubu, wa'yansu 'yan Najeriya suka fara attacking kinmu. To a yau kun gani, mu ba wai wannan ba ne, wannan matsala ta mu ce, ni wannan matsala ta wuce. Wannan yaƙi namu ne, ba na Najeriya ba ne kaɗai, na Nijar ne. Yaƙin Nijar ne wannan, saboda duk wanda ya kai ma Najeriya hari ya kai ma Nijar hari. Kenan ba wai Najeriya ba kaɗai ake targeting, ana targeting kin Nijar, saboda ba su yi achieving kin daga sai dai yawo su zo Nijar su kai mu hari. To amma yanzu ga wata dama da suka samu wanda suna iya su je su mamaye arewacin Najeriya kuma su mamaye Nijar. Kenan in ba su samu ba ta ga sai dai yawo, tunda ba su samu ba, to yanzu bari su biyo ga wata hanya kuma wadda za ta ba su dama su shigo Nijar, kuma waɗannan ƙasashe na IS kin su ma su suka musu matsala. Abin da suke nema kenan. Wannan ga wannan abin da na farko. Bayan hakan ga, kamar yadda na ce, suna so ne su zo su yi dividing kin Nigeria into two, su maida ta ɓangare na arewa da ɓangare na kudancin Najeriya. Bangaren da akwai mai za su je su ɗauke a nan, kuma su ma daga ƙarshe in sun ƙare, Kiristan su shahe su, saboda Trump babu ruwan shi da Kirista baƙi ko waye, babu ruwan shi da Afirka. Ainihi ma ce ake ma Afirka shit hole country, banana republic, shit hole country, haka ya faɗi idan duniya ya walakanta Afirka. Ya ce shara ma ta yi Afirka a gurin shi. A nan Kirista nawa ne Amerika ba a kashe ba baƙaƙe? Trump ya taɓa zauwa ya ce bari ya je ɗauko fansa? Akwai wani wanda ake cema George Floyd, a nan aka kashe shi. Police ya danne shi, ya danne wuyan shi sai da ya kai fasalin hwashi. Daga nan aka fara marching ana cewa gashi da suna Black Lives Matter. Daga nan aka hudo na movement kin na Black Lives Matter, rayuwar baƙaƙe tana da muhimmanci. To Trump babu ruwan shi. Kiristan Najeriya, ka sani, Trump babu ruwan shi da kai. Waɗanda suka je manahukan 'yan Najeriya da suka je suka yi ta lobbying dan Trump ya kama Najeriya hari, waɗansu Kirista ne suka je suka yi ta lobbying, ina gaya muku, ku sani da haka 'yan Najeriya. Kuma Trump a game da harkar da zai samu kuɗi babu ruwan shi, iya tarwatsa Najeriya, shi Najeriya ba komai bace a gare shi, oda kawai zai ba da. Don haka wani zancen ku ji tsoron Trump 'yan Najeriya bai taso ba. Ba wai wannan ba, ku yanzu matsala tana hannunku, ba hannun Tinubu ba take. Duka 'yan Najeriya ku huta ku yi marching, da Kirista da Musulmi, ku tashi. Wannan sati ba ku da zama, ba ku da zama fa. Karfe da zafi zafin shi ake bugun shi. Yanzu kun ga Venezuela da ya gani 'yan Venezuela sun haɗa kansu, duka 'yan ƙasar Venezuela sun taru sun yi dandazo a gindin president kinsu, kuma suna zagin America, suka ce sun shirya America ta kawo musu hari. To amma 'yan Najeriya an tsaya kuna ta ƙorafe ƙorafe, Trump babu ruwan shi da ƙorafin da za ku yi, zai je iya afka muku a kowane lokaci. Ku tashi, ku tashi da kanku 'yan Najeriya. Wannan wallahi lokaci ne na hatsarin gaske, kuma duk matsalar da ta shahi Nijeriya ta shahi Nijar. Kun ga a lokacin da aka tashi Biafra, Nijar a cikin ƙasashen wannan na West Africa ita kaɗai ce ta iya ta ce ba za ta yarda ba a haɗa kai da ita a je a kai ma 'yar uwarta ƙasa Najeriya hari. Diori Hamani saboda shi aka hambare shi daga mulki. George Pompidou ya zo iya president na Horanshi. George Pompidou iya zawwa ya ce ma Diori, ai taka ta ƙare.
Ba kai bane ka hana mu je mu raba Najeriya gida biyu? Ya ce to kai kuma za mu kawo maka matsala, za ka sabka ka bar mulki. Haka Diori Georges Pompidou ya yi ƙoƙari sai daga Diori an mushi juyin mulki. To kusan da haka nan ina gaya muku wannan bayani in Najeriya, sakamakon taimako na Biafra da Diori ya yi iya cikin abin da ya sa aka mishi juyin mulki, saboda ya ƙi ba da haɗin kai ga Faranshi. Kenan yau 'yan Najeriya ku sani babu waɗansu 'yan uwanku ko masoyanku kamar 'yan Nijar. Don haka kenan yau mu duk abin da muka ga zai cuci Najeriya, to za mu tashi, mu ya shafa. Bayan hakan ga Najeriya tana da arziki. Abu na kun ga abu na farko, suna so ne su je daman don su je su sace mai, na farko shine. Na biyu, suna so su raba Najeriya gida biyu. Na uku, suna so akwai project project da yawa wanda na gas da Najeriya gare ta, wanda tsakanin Najeriya da Niger da Algeria akwai wata yarjejeniya da suka yi da jimawa wanda za su rika hudda gas suna tura ma Turai ana saidawa, wanda ake ce ma Trans-Saharan Pipeline. Shi ma wannan iya ciki, duka iya cikin wannan, iya cikin wannan shi a cikin strategy kinsu na su je su kai ma Najeriya hari, saboda sun je a lokacin da za su ma Rasha yaƙi sun fasa wani bututu na Rasha na ƙarƙashin ruwa su 'yan Amerika, don saboda su su rika sai da gas a kasuwar duniya. To Najeriya tana da gas, tana da man fetur, kuma sun san wannan Trans-Saharan Pipeline kenan da Najeriya zai huto ya bi Niger ya tahi Algeria. Kenan in ya shiga shi ma za su samu, kenan za su samu cikas. Wannan ma ba sa so wannan project kin yayi, shi yasa duka hargitsin da za su yi za su tsaye da wannan project kin. Kun gani kenan yaƙi ne suke yi na tattalin arziki. Na huɗu shine China tana nan tana neman ta samu gurin zama a Najeriya. To suna so ba sai Najeriya ta zamana lafiya China za ta zamana, za su yaƙi China. Sun ce duk inda interest cikin China yake za su je su yaƙe shi. In kuka ɗauka yanzu ko wani abu na electronics a Najeriya, Huawei, wannan Huawei kin nan na China, Huawei kin nan ko kamfanin nan duka shine a Najeriya Huawei. In ka ɗauka duk waɗannan salula da ake sassaida da duka 'yan China ne, daga Najeriya suke fitowa. Kenan Najeriya tana da sosai alaka da China ta ga bisa kan kasuwanci. To wannan shi ma abu ne na biyar kenan wanda suke so su kai ma Najeriya hari saboda China. To kenan yanzu Najeriya yaya za ta yi ta kuɓuta daga cikin wannan sharri? Shine haɗin kan 'yan Najeriya da zanga-zanga. Za ku tashi ta ga America, ta ga miliyan 10 na 'yan Najeriya sun tafi Abuja bakin embassy na America sun ce no to war, no to the hypocrisy of Donald Trump. Su gai su ce kuma a nan Najeriya there is no killing of any Christian in Nigeria. You gotta do this as soon as possible. Abinda za ku yi ne, kada ku tsaya ku ɓata lokaci. Saboda Donald Trump shi babu ruwan shi da baƙaƙe, babu ruwan shi da Kirista, babu ruwan shi da Musulmi. Kiristan Najeriya kusan da haka. 'Yan Biafra suna nan a nan Amerika an ɗarme musu gindi. Suna da drapeau kinsu, shine suna da drapeau kinsu wanda sun yi har suna cewa suna da Republic of Biafra, suna da Bank of Biafra. Yanzu kawai dama ce suke gani ga ta nan ta samu, gara su je a raba Najeriya gida biyu su yi Republic of Biafra. Ku tashi da kanku, wannan babban al'amari ne ba ƙarami ba. Me yasa kullum muke jan hankali na a kiyaye rikici-rikici na addini da sauransu? Waɗansu a lokacin da muke maganar nan sai ka ji ana cewa aha, ku menene, yan Shi'a, yan wane ne, yan wane ne, wa'ancan arna, wa'ancan. Muna cewa ku kiyaye. Amma yau na ga Gumi, Dr. Gumi ya yi magana a bisa kan wani gidan rediyo da harshen Turanci naku na Najeriya da harshen Ingilishi, kuma hallo akwai Gadon Kaya shi ma ya yi duka dai a gurin taron da aka yi ina gani a Kaduna. Duka su Gadon Kayan sun da sauran malamai su ma sun dawo suna kira na a zo a haɗa kai. Maganar da muke shekara da shekaru, to an zo gurin. Maganar da muke a lokacin da muke cewa wani 'yan Izala na kaza na kaza, 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa, 'yan wa, kafiran nan babu ruwansu. In kana cewa la ilaha illallah kai musulmi ne, za su yaƙe ka. Saboda mun san duniya lokaci ne zai zo za a koma yaƙi ne na addinai za a koma. Kenan ba mu da wani abu wanda zai kare mu sai haɗin kai. To duk lokacin da muke kiran haɗin kai, waɗanda suke guba ta aƙida, wani zai rika zagin ka. To a yau da yawa waɗanda suke zagin namu a yau sun gane, sun ce wallahi Malam Faffa, ashe kana da gaskiya, ashe abin da kuke faɗa ba yau bane. Ko irin yadda kiran da su Nura Khalid suke yi na a haɗa kai, sai a ce a interfaith, interfaith. To babu ruwansu in suka zo da wani interfaith, Najeriya gaba ɗaya ne su ba su ki ba su shahi Najeriya. Babu ruwansu da Kirista na Najeriya.
Da musulmi na Najeriya da arne na Najeriya, Najeriya gaba ɗaya ce. In suka zo, kun gani abin da ke faruwa a Sudan. Duk ƙasar da akwai arzikin man fetur, Amurka nan sun rantse sun ji sun tarwatsa ta da su da Larabawa. To Larabawa sun yi kane kane a cikin mu saboda abin addini, mun gaza ganewa. Ya za ka yi ka fahimtar da mutanenmu irin aibin da Larabawa suke kawo bisa kan wannan aƙidin da littattafan da ake zauwa ake kawo ana karantar da mutane? Mutanenmu ba su ganewa. Duk lokacin da kake janyo hankalinsu na addini, ana amfani da shi a matsayi na wani geopolitical, gashi da suna game, ba su ganewa. Kana kwatanta musu ba su ganewa. Zancen aƙida za su kama ka. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan wallahi lokaci ne mai hatsarin gaske. Wannan saƙo ne nake ba da na gaggawa zuwa ga 'yan Najeriya. Ku tashi ku gwada rishin amincewarku da wannan magana ta Trump. Ku tahi in ya kama bakin embassy na America ku yi protesting, kuma hallo 'yan majalisar ku da kowa da na dattijawa da na wane ne su zo nan America su samu su yi lobby group, su tahi akwai Black Caucus su gani, su je su ga Louis Farrakhan, Louis Farrakhan, su je su neme shi a gaya musu irin abubuwan da suke faruwa. Waɗannan su ne masu faɗa a nan America a ji. In ya fito wannan iya tara a garin New York, Louis Farrakhan iya tara mutane miliyoyi baƙaƙe, ya ce ai ga baƙaƙe nan Afirka za a kai musu hari. To wannan sai kaga duk baƙaƙe waɗanda suke da platform a nan su ma sun yaɗa propagandan nan cewa za a kai ma Najeriya hari bisa kan ƙarya, cewa wai ana kashe Kirista, kuma a ce ga Kiristocin Najeriya su ma su huto su yi denouncing, su ce ƙarya ce, babu rikici tsakanin Kirista da Musulmi. Amma in dai harka na kashe-kashe ne yau ake yi na Boko Haram, Amerika ta zo ta ka agaji ga Najeriya. Najeriya har ta tambaya Amerika ta saida mata makamai, ta ce ba ta saida makamai. Ba za ta saida ma ba Najeriya makamai ta yaƙi Boko Haram. Amma yanzu an kashe wai Kirista, wai da suna an kashe wai Kiristoci, wai za su zo su kama Kiristoci agaji. Kiristoci nawa ne a nan Amerika ake kashewa baƙaƙe? Dan mi Donald Trump bai kawo musu agaji ba? To kal arena ma 'yan Najeriya hankali. 'Yan Najeriya, ku tashi ku kama jikinku. Kal wani kai wani abin zancen kana ji wa Donald Trump ya zancen Kirista, tunda akwai gwara diya da na gani irin wayannan 'yan kudancin nan suna cewa eh, ai da gaske ne ana kashe wa'ansu Kiristoci da wani wane ne kaza kaza. To irin waɗannan jahilai ne. Akwai Kiristoci amma diya da suka fito a yanzu na gani a cikin Najeriya sun yi denouncing, sun ce ƙarya ce, ba wani Christian da ake kashewa. Kuma sabon chef d'état major na Najeriya, hafsan sojoji, babban hafsan sojoji sabo da suka yi na Najeriya, ya huto shi ma ya yi denouncing, ya ce there is no Christian killing in Nigeria, this is a big lie. Wannan ƙarya ce Donald Trump ya yi. To 'yan Najeriya, ku tashi da malamanku na coci da na masallatai da waɗanda suke ma ba su da addini, wallahi ku huto da fifi kwanakin wannan ku yi denouncing kin abin da Donald Trump yake so je afka muku. Donald Trump in kuka yi wasa iya zuwa ya yamutsa muku al'amura. Tun da aka zaɓi Donald Trump ne ta ihu ina gaya muku wannan mutumin ga ane shi. Kuma Afirka in ya gane akwai arziki a nan, dan babu ruwan shi da baƙaƙe, ya kashe su. Iya largin kin bomba a cikin Afirka, Trump babu ruwan shi. 'Yan Najeriya, wallahi ku tashi da kanku. Wannan saƙo ne nake baku. To kun ga duka ababen da ya sa Trump yake so je kai ma Najeriya hari. Wannan ababe da na zano muku wajen guda shidda, wannan su ne. Akwai ajanda na Biafra a ciki. Taw kenan wannan ba wai haraka bace wadda ta shafi wai Tinubu ko wani ne. Kuma Tinubu su daga cikin su 'yan Amurka da yake suna da kamar wani file da suke gani, suna da weakness na Tinubu, shine ya zamana anan, suna da file kin shi na haraka na ƙwaya da abin ne da sauransu. To ana gan wannan, ku je, ba ni ba nake hudi, ku je ku hauya na gizo ku gani akwai shi. To dan Najeriya sai ce a ka ci ma shugaban ƙasar mu mutunci ko wani kaza. A'a, ba haka ba ne. Su yanzu da wannan za su yi amfani su hana shi ya sukuni, su ce to kaza. To kenan ku 'yan Najeriya ku za ku tashi, saboda su babu ruwansu da wani harka. Amma in a yi fito na fito ne, suna da inda za su kama Tinubu su ce mai kaza. Kenan wannan matsala ce wadda ta shafi ku. A lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito, General Darme Abdulrahman Tchiani, yake hodi muku ku tashi ku kama mutanen wannan, kuka tashi ca 'yan Najeriya. To yanzu kun ga abubuwan da suke nema. To mu yanzu wannan daga Najeriya ta shiga yaƙi, mu ma mun shiga yaƙi. Duk ƙasar da ta yaƙi Najeriya, mu ma za mu yaƙe ta. Kenan yaƙin wannan duka mu ne ake ma, da Najeriya da Nijar ne ake yaƙa. To don haka 'yan Najeriya ku tashi, wallahi ku tashi, malamanku da sarakanku da masu faɗa a ji da dattijawa na kowanne majalisar dokoki, senate, wane ne, kaza kaza, wallahi ku huto. 'Yan gwagwarmaya waɗanda suka fara hutuwa, Allah saka muku da alkhairi. Su kawu wannan Kawu Sumaila, sanata na Kano, Allah saka ma da alkhairi. To sai gashi da suna Shehu Sani, wannan duka ku huto. A wannan naga Usman, Professor Usman Yusuf ya huto, Allah saka mushi da alkhairi. Wannan 'yan gwagwarmaya ne lattijan wannan, Allah saka musu da alkhairi. Suna ja'atu, ku huto, lokacin ku ne yanzu. A Manjo Al-Mustafa yayi nashi, ku ci gaba. Solomon Dalung ya huto. Wannan kira ne Nawa na gaugawa saboda ƙaunar da nake ma wannan ƙasa ta wata Najeriya da tausaya ma 'yan uwana na Najeriya a game da wannan guguwa ta wannan mahaukaci da take tunkarar Najeriya. Wallahi ku tashi da kanku. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah taimake mu. To Allah taimake mu, mu ci gaba da addu'a. Wallahi mu ci gaba da addu'a inda addu'a 'yan Najeriya. Wannan al'amari ba wasa bane, ba wasa bane fa. Ku kama jikinku. Yanzu kun ga Venezuela, yanzu gashi nan yanzu ta samu agaji na Rasha. Kuma gaggawa ku nemi agaji na tsaro da Rasha. Wannan shine zai ba Amurka tsoro fa, ko da ba kwa so. Amma in Trump ya gani ba ku da wani madafa, wallahi iya aika muku hari. China babu ruwanta. In Trump ya tashi zo ka muku hari, China kun ga bata alaka ta soji ko ta wani mi da Najeriya. Amma yau Trump ya ji an ce ga Rasha nan, in ya ji an ce ga Rasha nan ko, to wallahi summa tallahi za ku ga ya fara jan kafa. Rasha kaɗai take iya maganin Trump, sojojin Rasha. To da a zo a tarwatsa muku Najeriya, in ta kama ku kulla alaka ta ɗan lokaci tare da Rasha, makamai na Rasha waɗanda za su ba ku kariya ta samaniya, sansanin samaniya, in sun fara cewa za su je wani abu ma a kakkaɓe da sauransu, ko kafin su zo su isko makwantansa a nan. Saboda in suka shigo lalle Najeriya ba za su sha da daɗi ba. In sun ce ba sun ce ba, ya ce shi bai hudda, ya ce gashi da suna komi, ya ce iya bisa table fa, ya ce everything is on the table, ya ce he can use military on the ground, huh? He can strike Nigeria at any time, all hell will break loose. Ya ce jahannama yake so ta faɗo ma Najeriya. Kenan ku tashi. Abin da yake faɗi fa Trump, na gaya muku fa, mu nan anan muke mun san shi fa, mahaukaci ne. Ku tashi da kanku 'yan Najeriya, ba tsoro ba nake ba ku, wallahi ku tashi da kanku. Wannan hanyar za ku bi da gaggawa. Ƙarfe da zafi shi ake bugun shi. Ba zamanin yanzu wani zancen faɗa bane na aƙida ba. Ai kullum ina jan hankalinku, kullum ina jan hankalin ƴan uwana, kullum ina jan hankalinsu. Ba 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 a yanzu diya, amma alhamdulillahi malaman ma da dama diya sun fara dawowa cikin irin wannan kira da muke na alwasaɗiyya, na a tsaya kowa ya je addinin shi, lakum dinukum waliyad din. In bisa kan firka firkan ma ka je kai firkarka. Sai aka bar mu kawai da cacal baki da faɗa na aƙida, wannan kaza da wani faɗa saboda hoto, saboda wane ne, wancan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan kaza kaza. Haka kawai Larabawan littafan su suka zo suka koya mu, sai kawai hayaniya tsakanin mu. To wannan matsala ta Donald Trump, wallahi we have to take it very very serious, mu ɗauke shi da muhimmanci. To Allah ya sa wannan saƙo kai ma 'yan Najeriya, Allah ya sa wannan saƙo kai ma 'yan Najeriya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.